A 'yan uwa, daidaita sahu a cikin sallah yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin daga an samu matsala a cikin sahu, to sallah ma ta samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko ku daidaita sahunku, ko Allah ya saɓanya zukatanku, ya zamanto mai an samu matsala daga cikin matsala wadda take sa sallah a rasa nutsuwa. Don haka 'yan uwa, mu riƙa ƙoƙari da mun zo masallaci, musamman ma limamai, mu riƙa ƙoƙari ya zamanto a matsayinka na liman ka yi ƙoƙarin ka tabbatar da sahu an daidaita shi correctly, domin manzo sallallahu yana haka nan. Manzala bai tare sallah sai ya tabbatar da duk sahun da ke masallacinsa gaba ɗaya an daidaita shi correctly, correctement. Don haka ya ake tsawon sallah? Mafiya gaskin mutane tsayuwar sallah cewa ba mu iya ba. Mutum sai ɗauka tsayuwar sallah banga banga ne. Wani ke tsawon sallah sai ya ga ya haka, ya wawware ƙahuna yadda ka san kihi, ya yi haka, ya sizo wa za a yanka. Ba za ke tsayuwar sallah ba. Ko kuma ga mutum ya buɗe da yawa, ya yi haka, wannan ma bai yi ba. Ko kuma mutum ya haka, ya ɗan kaciya, shi ma bai yi ba. Abin da ake tsayewa sallah shine zaka buɗe daidai faɗinka. In sereren mutum ne kamar ni haka, sai ka buɗe kaɗan daidai tsawonka. In kuma tabarakalla ne, masha Allahu, kana ɗan jiki sosai haka, sai ka ɗan buɗe. Almuhimmi ake buƙata da tsawo shi ne mutum ya daidaita daidan faɗin shi, ba haka ba, an gane ko? Ba haka ba ka buɗe haka, ko kuma ka yi haka, a ba kai daidai ba. Daidai shi ne ka daidaita daidan faɗinka. Misali, kun gani sayar da nan ko? To sai in buɗe kamar haka. Kuna ganin ƙawa na? Zan buɗe daidai ɗan haka da na buɗe. Kuma ƙanahu ƙawa ana so ƙawar ta meke ta kallon ƙibla sak. Al-i'tidalu, haka mai alal ce daidaituwa yana cikin rukunin sallah. Da haka to kawai so ake ta yi haka, ta meke zuwa, ba ta yi haka ba, ba ta yi haka ba, ko ba ta yi haka ba. Ana so ta yi haka, ta tsaya sak. Ka daidaita kawai su kalli gabas kamar yadda kai ka kalli gabas ko raktama. Ana so ya zama ƙawahunan naka su ma sun kalli gabas daidai, ba tare da sun yi haka ba ko sun yi haka. Duk mai haka ya ɓata mu sahu, duk mai haka ba daidai ba ne. Yadda ake daidai shine ka buɗe daidai tsawonka, ƙafaɗinka, sannan kuma ka yi haka. Sannan akwai abu mai mahimmanci, haɗa kafaɗu yana da mahimmanci. Yan uwa musulmai muke, ya shuddu ba'duna ba'dan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Al-mu'minu wal mu'min kal bunyan, mu'mini da mu'mini kamar gini ne. Annabi ya ce ya shuddu ba'dahu ba'da, shashin suna ƙarfafa shashi. To musamman a sallah, kamar da na muku bayan cewa sahabbai nan din suke kodewa saboda haɗa kafaɗu. Da ƙara buƙatar mu haɗa kafaɗu. Idan mutum ya zo nan gurin ya haɗa kafaɗa, ya zama to kafaɗa kada kafaɗa taka mu haka. Sannan kuma idan sahu nan ka'bayin, ana so wannan idan wannan kaga shi ko ya zama to na dan uwanka musulmi su haɗe su game ƙawahunan ka, su game nan daga ma su game cik, su meke kuma zuwa kuma kafaɗu su haɗu. Wannan shine sahu. Ƴan uwa, na rantse muku da Allah, ƙalla cikin masallatai mu 199 ba mu ne ta sahu. Za ga masallaci wani ya haka, wani ya haka, wai kowa da ƙasar ɗakin matar shi, kowa na tsayuwa yanda ya ga dama. Dan uwa, sallah ba yanda ga dama kake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun bari ya hau, sabon suna cewa manzo idan zai ruku'i ko sujada yana baya baya da munbari dan ya nuna al'umma su gani. Da ya kare sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sahabban fa ya ce ku yi sallah kamar yadda nake yin sallah. Sahabbai su tara jama'a, su tara jama'a, jama'a su aza wani bayani, ya ce sallah zan muku irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su koya musu sallah. Da aka daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Fa inna tasbiyata sufufi min tamamin sala. Daidaita sahu ayi haka correctement, ka haɗa ƙahunan ka su buɗe su kalli su meke zuwa, kuma ka buɗe daidai faɗinka, ba ka buɗe haka ba kamar ka zo kasuwa ko ka yi fara ta bi. Ba fara bi ake so ka yi ba, ko ba haka ake so ka yi ba kamar ɗan kaciya. Ana so ka daidaita ne daidai faɗinka, kuma ƙahunan su meke. In wani ke zo shi ma haka, in wani ke zo haka ne, wallahi sahun ku da kanku zai burge ku. A wani hadisin manzo ke cewa wai shin ba za ku yi sahu ba kamar yadda mala'iku suke sahu? Sai manzo sahabbai suka ce manzo Allah, ya mala'iku suke sahu? Manzo ka ce suna yi ne sahu haka, su cika shi, su daidaita kafaɗin su da wannan insu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sahu sahu. Haka ake so ku yi sahu a cikin sallah, ba ka zo ka buɗe ba wani haka. Sannan dan uwa, idan wani ya game kawar shi haka nan, bai gama kawarka ba, kai kuma kar ka haka.
Sai ga mutum ya bar espace, ce mishi wane matso a daita, in ya kiya kai kuma ba a baka lasisin ka buɗe ba, ƙyale shi, ba ruwanka, ba ce ka yi haka ba. Sai ga wai mutum yana kuskure saboda wani bai cika sau ba, shi ko sai buɗe da yawa. Kai ka ɓata nakan, shi ya ɓata, kuma kai ka ɓata, asara biyu, sai ya haɗu a lalace. Amma tun da shi ya kiya, kar ka kama shi da ƙari, a ba dole ba ce, ba ya ƙi daidaita ba, shi da rabbu. Ai Allah ya ce sallah daidai, kuma shi ƙi daidaita ba. An gane ko? Inda ɗaukan soji ne ko kuma kuɗi za a bashi ka ce ya gama, ya gama. Da haka amma mu tsaya mu yi addini sak, mu yi addini correctly, kamar yadda hadisi suka bayyana akan yadda za mu yi shi domin Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, domin dole sai an same shi mutaba'a kuma yin muwafaka da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muhimmancin sallar na annabi sai da je saman bakwai, muhimmancin ta sai da ya hau munbari ya nuna mutane cewa ku yi kaza, ku yi kaza. Allah samu gani dan uwa. Wannan bidiyo dan uwa, kada kai ƙoƙarin yaɗa shi domin in wasu amfana, su yi ƙoƙarin gyara wannan kuskure da ne sahu. Allah samu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.